Bismillahir Rahmanir Rahim. Rumbun ƙaya kashi na 13. Dawowa labari da sauri Aryan ya dawo cikin harabar, yana hawowa suka haɗu da Kamal. Kunnensa sakale da waya yana magana. Rike hannunsa yayi a yanayin Aryan ɗin ya sa shi ya katse wayar yana duban sa. Na kwafsa Kamal da kai me ya ce yana duban sa. Labari ne mai tsawo, ka san gidan su Raihana please? Raihana kuma gidansu me ya faru? Ka sani? Kaga kawai ka faɗa mini idan ka sani Kamal. Ranar na ce ka yi dropping ɗinta, please ka gaya mini in ka sani. Ina so na ga Haidar, wai me ya faru ne? Ka faɗa min na ji mana. Mu je zan faɗa maka a hanya. Ya shiga jan saɓin sai yana cewa an yanka ta tashi. Barista ya ce mu dakata da zuwa. Mu dakata akan me? Ba zai gama ba kenan. Bai dai ce ba amma ya ce a dakata dai. Zan je kuwa kuma zai gani, na gaji da wannan je ka dawo din, dole ma ya gani. To yanzu faɗa mini menene ya faru, me ya haɗa ka da Raihana? Shigo mota please dan Allah. Ya buɗe ƙofar motar da kansa. Shi kuma ya shiga baya, Habib ya tada motar. Ka san Raihana ɗan gidan barista Matawalle ce Kamal? Juyawa yayi bayan tare da cewa na sani. What, ka sani Kamal amma baka faɗa mini ba? Ban daɗe da sani ba ne ma kamar yadda ka sani a yanzu, kuma ina shirin faɗa maka ne dama. Da ƙarfi yadda ki kujerar da Kamal ɗin yake kai ta baya, amma Aryan karya mini baya zaka yi ne? Ban sani ba, Adam ya faɗa. Aryan ya faɗa tare da cewa Adam ya dabaibaye ni. Ya tura mini wasu videos da audios da hotunanta da suke nuna Raihana tana mahajiya Zinat aiki ne. Yes, sai kai me? Na kore ta. Ka ji matsalar ka, ka ji matsalar ka Habib. Kaga ku sauke ni a nan, ba da ni za a je ba gaskiya. Me yasa zaka yarda da maganar Adam ba tare da ka tabbatar da zancen shi ba? Me yasa ba za ka bata damar kare kanta ba? Me yasa kowa ba zai dinga wasa da hankalinka ba? Abu kaɗan zai bata maka rai ka yanke hukunci. Me yasa zaka damu yanzu? Ka yarda bata aikata ba ne shine zaka je ka ganta, ko kuma dan ka gane yar barista Matawalle ce shine zaka je? Wanne ne a ciki? Ni ma ban sani ba, kawai ina so na je na ganta ne sannan na ji menene yake faruwa daga ɓangaren ta. Ba za ta saurare ka ba, ko za ta saurare ka sai na hana ta. Kuma na san komai da ya faru. Raihana ta yi ƙoƙarin ta tseratar da rayuwarka ce sau babu adadi. Duk abin da ta yi saboda taimakon ka ta yi. Ka san wace ce Hajiya Zinat, ka san wayanta. Ta yi amfani da yanayin yarinyar ne ta sa ta abu da niyyar wai taimakon ka za ta yi. Duk abin da ta yi saboda kai ta yi. Idan zaka tuna ranar da ta zo tana kuka, a ranar ta gane Hajiya Zinat amfani take yi da ita. Sannan ta gano ta sa an yi poisoning tea ɗinka, hakan ya saka cikin tashin hankali har sai da ta kwanta ciwo. Ta yi ƙoƙari ta samu ta ceci rayuwarka a ranar har ta zubar da tea ɗin ba tare da kasha ba. Na san duk wannan saboda ta faɗa min tun a ranar. Tsoron yadda zaka yi reacting yasa na kasa sanar da kai. Habib, sauke ni a hanya, Kamal ya ce ransa a ɓace. Fakin Habib ya yi da sauri, Kamal ya buɗe motar ya fita, shi ma Aryan ya fita tare da shi. Na yi laifi, na ji kuma ban kyauta ba, amma dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ni ba ni ka yi ma laifi ba, bi sabilillahi tun da yarinyar nan ta zo Aryan kake mata abubuwa, menene laifinta? Ka yi haƙuri, ita zaka bawa haƙuri ba ni ba. Gashi kila dalilin da yasa barista ya ce ba zai gama ba kenan. Ka san yadda Raihana take a wajen ƴan uwanta kuwa? Ka sani suna son ta fiye da yadda suke son kansu. Na fi su santa wallahi, ya faɗa kansa tsaye. Wani kallo kamar yayi masa kamar bai ji me ya ce ba. Ya girgiza kunnensa yana sake duban sa. Me kace? Kwarai da gaske kamar yadda ka ji na faɗa, ina son ta sosai Kamal. Bata san kanta tun bata san kanta ba. Kafin Aryan din kamar yadda kaya buɗe masa ƙofar motar ya ce to shikenan mu je, idan muka je bata saurare ka ba babu ruwana, dan muna zuwa zan juyo, ka san yadda zaka yi. Kaga mu je mu kawai. Zan ga Haidar, ina buƙatar ne magana da shi kafin Raihana. Wai kwafa? Kamal ya ce yana dariya. Bugo shi Aryan yayi daga bayan yayi murmushi kawai. Kamal ne yake yi wa Habib kwatance har suka karaso ƙofar gidan a Adda Maimuna. Kamal ya juyo ya ce mun zo amma ban ga alamar suna nan ba. Kira ta please, Aryan ya ce yana langwabe kai. Ba zan iya ba gaskiya, ai da kunya wallahi. Please dan Allah ka taimaka. Sai ka ce please Oga Kamal, please Oga Kamal, ya faɗa da sauri. Okay, bari na kira ka ba dan halinka ba. Ya ciro waya ya kira lambar Raihana. Lokacin suna zaune a wani park ta gama bawa Haidar labarin komai. Faɗa yake mata sosai bayan da ya gama jin komai din. Bai san za ta iya saka kanta a irin wannan abun haka ba. Da tun farko ba su bar ta zo kanan ba. Abin da ya kawo shi kanan kenan a ranar da Abi ya samu labarin abin da take aiki da kuma labarin tarayyarsu da Hajiya Zinat har Birsin da ta raka ta ganin shi, shi yasa ya ce lallai Haidar ya zo ya dawo masa da ita. Sannan kuma ya ce ya fasa ganin su Aryan din domin Abi.
Domin kuwa Abi ya yi matuƙar fushi da daɗin sa Aryan, baya jin zai iya yafe masa, ballantana har wani abu ya sake haɗa su. Ba zai so tarayyar Aryan da Raihanarsa ba, dan ba zai taɓa ɗaukar 'yarsa ya ba wa ɗan gidan Muƙaddas ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Gobe za mu wuce tare, kin daina zuwa sai ƙarshen wata, ni zan ringa kawo ki da kaina kin ya clearance. Bata ce komai ba, wayar ta ɗauke ƙara. Waye? Ya ce yana miƙa mata hannu. Bashi wayar ta ya ɗaga ya saka ta a handsfree. Raihana, gama a ƙofar gidanku. Kamal ya ce shi ma wayar a handsfree ɗin take. Ba ita bace, yayanta ne. Ok oga, barka da rana, ya gida? Lafiya kalau. Please, dama zan wuce da Raihana gida, idan ya so za ta ringa zuwa ƙarshen wata tana clearance. Da sauri Aryan ya karɓi wayar. Haidar, please, kuna ina? Ina son ganin ka dan Allah, na riga na wuce. Please, na san baka wuce ba, na san kana nan, ka faɗa mani inda kuke, zan zo yanzu mu yi magana dan Allah. Kalli Raihana yi da ita ma shi take kallo, sannan ya ce muna Skyfa, ga mu nan to, ya ce yana katse wayar. Me yasa baya son su haɗu? Kamal ya ce saboda fushin abin da ya faru tsakanin Daɗi da Alhaji Nasir ya shafe su. Me yasa kake son ganin shi to? Bayan ya nuna baya so. Mu je dai please, kar mu bata lokaci ya gaji su tafi. Okay, mu je Habib. Ya tada motar Habib a cikin sabon wajen suka yi parking. Kamal ya ƙara kiran Raihana sannan ya bawa Aryan. Bayan an ɗaga ya ce wa Haidar sun shigo wajen, inda za su same su ya kwatanta musu. Ka je kai kaɗai Aryan, za mu jira ka a nan, ba za ka yi mata magana ba. Ba za ka yi mata magana ba wa? Na ce mata me? Kai za ka gyara duk abubuwan da ka bata ai. Ni fa Haidar nake son gani, ba wai ita ba. Yace yana yatsa na fuska. Haka kace? Yes, ni babu abin da zan ce mata, salanta raina ni ba ita na zo gani ba. Ikon Allah, yanzu yanzu nan fa ka gama cewa kana santa, ko ka manta ne? Kwarai da gaske ina santa tun tana yar bebinta nake nufi, ba fa yanzu ba. Oke, a ƙyale ta, kamar ya ce yana gyara zama a motar ya ɗauke kansa. A ƙyale shi ma Aryan din ya ce yayi gaba. Murmushin mugunta kamar yayi, dole sai ya kura Aryan a wannan lokacin ya ga ƙarshen muskilancin sa. Test ya shiga ya rubuta wa Raihana, kar ki kula Aryan ƙanwata. Ina fakin, ki zo nan yanzu ki same ni. Oke ta yi masa reply, ya sake yin murmushi kawai dan ya riga ya san halin Aryan. Daga can nesa ya hango sa Raihana na facing ɗinta side ɗin da yake, Haidar kuma ta bashi baya. Sai da ya zo duk da su sannan ya lura sosai da yadda idanuwar Raihana suka ɗan tashi alamar ta ci kuka. Kallon ta yake yana tuna shekarun baya tana yar karama su yi ta goya ta shi da Haidar har suna faɗa akan wanda ya riga. Ta fi son Aryan, don haka ne ma kusan kowane lokaci tana manne da shi yana fama da ita. Murmushi ne ya subuce masa a duk lokacin memory ɗin rayuwarsa ta baya ya ƙara bayyanan masa. Wannan su ne memory masu daɗi a gare shi kafin komai ya zo ya tarwatse, ya zama babu wani sauran haske a rayuwarsa sai baƙin duhu da ya mamaye ko ina. Mikewa tsaye ta yi, Haidar ya kalle ta da alamar tambaya. Zan je toilet ne hamma. Ga bakon naka nan ya zo ai. Sai ta bar wajen ba tare da ko ta kalli ɓangaren da Aryan din yake ba. Ki fita daga rayuwata, bana son sake ganin ki. Kalaman da ya gama jifanta da su suka shiga dawo masa akanta. Kenan abin da take nufi da bako tana nufin ta fita daga rayuwar tasa har ma ta shafa babinsa kenan ko menene? Bismillah Haidar ya ce yana nuna masa wajen zaman da Raihana ta tashi. Zuwa yayi ya zauna kamar wanda kwai ya fashewa a ciki saboda rashin kuzari. Kwarjini sosai ya ji Haidar din yayi masa, musamman bayan abin da ya faru, ya kuma tabbatar wa Raihana ta sanar masa da komai. Hannunsa ya zira daga aljihun rigarsa da ya zube su a ciki ya miƙa wa Haidar din suka gaisa. Da fatan kana lafiya, ko da yake a yanzu ai na fahimci kana lafiya din. Menene maganar da za mu yi? Saboda ina sauri ne. Yau nake son barin garin Kano. Kar ne dare. Ya kalli agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa yana maganar. Na sani ina buƙatar dama na san yadda kuke, ya bayan rabuwa. Muna nan lafiya Aryan, tun bayan abin da ya faru muka ɗauki kaddara muka ci gaba da rayuwa, duk wanda daɗi ya so rayuwar ta katse mu. Ya so rayuwar ta katse mu ta duk da kuwa daɗi ya so rayuwar mu ta katse ta kuma ta gayyara, sai dai ban mutu ba, mun yi rayuwa mai inganci duk da wahalar da muka sha din. Menene bambancin mu Haidar? Kar ka manta a gaban idonka aka raba mahaifiyata da ranta, a gaban ido na aka tarwatsa mu waɗanda suka fi kowa kusanci da ni a rayuwa. Ka ɗauka na yi wata rayuwar jin daɗi ne bayan haka? Ko ka ɗauka na manta da ku? Allah ne shaida ta, rana bata taɓa fitowa ta faɗi ban tuna ku ba, ban kuma yi missing ɗinku ba. Ka san rayuwar da muka yi kuwa Aryan? Ka sani, ka san rayuwa babu uba babu uwa. Ku za ku yi wa kanku komai, aƙalla ka tsira da mahaifi Aryan, mu kuwa fa. Ka yi karatu mai kyau cikin rayuwa mai kyau, baka rasa komai ba, mu kuwa fa. Ka san da ya aka yi muka zo har yanzu? Mu muka ɗauki nauyin kanmu da kanmu. Ban da bambanci da rayuwar da kuka yi Haidar, duk abin da ya faru ni ne na ɗauki duk wani abubuwa da suka faru na ɗora shi a kaina. Ya wuce Aryan, ina ganin dawo da abin da ya faru ba zai wani amfani mu ba, mu bar shi kawai. Sai ya miƙe tsaye. Raihana yarinya ce ƙarama wadda bata san komai ba, bata kuma san komai akan abin da ya faru ba, don haka na roƙe ka, ka fita da ita daga cikin rayuwarka Aryan, ka rubuta mata clearance letter ɗin ta kwamfuta har.
Har na watan gaba haka nake da buƙata. Ka kuma faɗa min nawa ne zan biya, ba sai ta sake zuwa ofis ɗinka ba. Wani irin kallo Aryan yake masa, shi zai biya kuɗi shi akan Raihana? Kuɗi Haidar? Yes, nawa zan biya ka? Hannunsa ya dunkule ya rintsa idansa ba tare da ya ce komai ba saboda tsananin ɓacin ran da ya ji ya taso masa. Yadda kai Haidar yayi tare da cewa, "Well, idan ka yi tunani ne to shikenan, ga kati na, zaka iya kira na sai mu yi magana." Yana faɗan haka ya soma tafiya yana barin wajen, ya bar Aryan cikin yanayin da ya kasa tantance a wace duniya yake. Tabbas ya san an cutar da su cuta mafi girma, amma bai ɗauka hakan za ta shafe shi ba. Shi menene nashi? Laifi na daɗi ne, ta ya hakan zai shafi dangantakar su? Kamar wanda aka dasa a wajen haka ya ci gaba da tsewa har sai da Kamal ya gaji da jiransa, dan a gabansa Haidar din ya fito suka tafi da Raihana, sannan ya bi su ciki ya same shi cikin wannan yanayin. Tuna baya, Zinat ta daɗe tun daga lokacin bata ziyarce su ba, sun kuma yi ƙoƙarin zuwa su ganta amma sai ta dinga yi musu hanya hanya har suka haƙura suka ƙyale ta kawai. Kwatsam sai mahaifin Momi ya rasu, wanda ya tilasta mata zuwa yi wa Momin gaisuwa. A nan ne suka ringa yi mata faɗa akan share su da ta yi tun da ta yi aure, ta dai dinga ba su haƙuri, kuma ta ce sun rabu da mijin nata. Talaka ne gashi ɗan giya ne, idan ya sha sai ya zo ya kama ta da duka, haka dai har Allah ya taimake ta ya sake ta. Sun mata murna sosai, sun kuma tausaya wa rayuwarta da ta shiga. Wanda ta zo za ta koma garinsu sai suka ce ta zauna ta ɗan kwana biyu ta sake hutawa sosai. Ba musu kuwa ta yi zamanta dan dama can hanya take nema. A lokacin arziki ya ƙara bunƙasa, sun gyara gidajen, an ɗora bene, komai an canza shi kamar ba gidajen nasu ba na da. Duk abin da suke yi idanuwan Zinat yana kai, wani abun kusan ma tare da ita ake yi. Dan wata 'yar uwar Momi ta taɓa yi mata complain akan yadda suka sakar wa Zinat ɗin, musamman ita Momi, tunda ita Ami bata da hayaniya sosai. Shi yasa Zinat ɗin ta fi shige wa Momi sosai dan ta fi fuska, ta fi kuma sakewa sosai da ita. Zamanta a gidan ya ƙara mata kusanci sosai da Aryan, dan ba ƙaramin son ta yake yi ba. Komai ita take yi masa, ko yaushe tana yana wajenta, tana ɗawainiya da shi. Haka yasa ita kuma Momi ta sake sakankancewa da ita, dan dama an ce mai ɗawawa. Dan tunda ta rasa Ahmad ta ɗauki son duniya ta ɗora wa Aryan ɗin. Tafiyar ta ta ƙarshe ita ta fara bawa Momi shakku akan Zinat. Daidai lokacin da aka raba musu gadon ta zo tana faɗa mata, washe gari ta shirya ta ce ta tafi. Ta tafi oke ne, za ta kwana 2 kafin ta leƙo su. Da farko bata kawo komai ba, sai bayan tafiyar Zinat ɗin ta shiga ɗakin da take kwana sai ta ga wata takarda akan beside drawer. Hankalinta ne ya kai wajen, ta saka hannu ta ɗauka ta warware, sai ta ga takardar cek ce. A tsakiyar ɗayar takardar ta fito daga a tsakiyar ɗaya takardar kuma ta fito daga hannun Daɗi ne. Kuɗi, ta ce tana sake son tabbatarwa. Me zai haɗa Daɗi da bawa Zinat kuɗi, kuɗi masu yawan gaske, kuma bai sanar da ita ba? Ya tambayi kanta. Rage takardar ta yi a hannunta ta fito. A lokacin Daɗi yana sama yana kallo, ta same shi tare da Aryan da yake jingine da shi suna kallon tare. Ta miƙa masa takardar tana kallon yanayin fuskarsa. Ta mecece? Yace yana warware ta. Duba ka gani. Dagowa yi bayan ya gama dubawa ya miƙa mata, yana mai da hankalinsa akan TV din cikin halin ko ukula ya ce, me ya faru da wannan din? Me ya faru, Daɗi? Kuɗi ne na ga ka tura wa Zinat har haka kuma babu wani sani na. Aƙalla ko wani abu ne ya faru ya kamata na sani ai. Ke da ƙawarki menene dan na taimaka mata? Tana cikin halin neman taimako ne. Babu komai, amma akalla na sani, ba wai sai dai na gani ba. Kishi dai irin naku na mata, ni ban ga abin da na yi ba. Ya miƙe yana ɗaga Aryan ɗin. Mu je mu kaji mai momi tana buƙatar hutawa. Ya janye ɗansa suka fice suka bar ta a tsaye, tsananin mamaki na neman kashe ta. Yau Ibrahim ne yake bata irin wannan amsar, lalle akwai matsala. Mayafin da ta ɗauka ta sauko ta shiga gidan su Lamido, ta samu Ammi da yaranta tana koya musu homework. Yanayin momin da ta gani ta sa suka yasa ta ce su tashi su shiga ciki. Menene ya faru, sister? Akwai babban matsala, sister, na yi kuskure mai girma. Na me fa? Wai me ya faru? Faɗa mini dan Allah, duk hankali na ya tashi. Kalli, ta miƙa mata check ɗin tana yin tagumi. Zaro ido Amma ta yi tare da cewa, ban gane ba. Zina ce ta karɓi kuɗi a wajen Alhaji Ibrahim, babu wanda ya sanar da ni a cikin su. Ni ba yawan kuɗin ne damuwa ta ba, yadda za a ɓoye mini bayan duk cikin su babu wanda nake ɓoye wa komai na. Tabbas biri yayi kama da mutum. Ɗazu da asuba Nasir ya ce min za mu yi magana akan Zinat da ke da ni da ke da shi idan ya dawo. Tabbas akwai abin da ya faru, amma yanzu da abin da Zinat za ta saka mana kenan. Kin gani mutum, shi yasa aka ce kar ka taɓa yarda da mutum. Gaskiya bata kyauta ba, ba sai ta faɗa miki ba idan ni ba za ta sanar da ni ba. Ni duk jikina yayi sanyi wallahi. Tun farko laifina ne da na sakar mata gidana bayan duk faɗan da aka yi min. Ke aikin ga kin fi ni hankali. Ba haka ba ne ba, akwai yarda mai ƙarfi a tsakanin mu uku. Ke ma kin sani yanayi na ne kawai da naki ba ɗaya ba, amma ni ma in dai Zina ce bana jin kodar ko wani tunani akan ta wallahi. Kawai dai ta zaɓe ki ne a kaina.
Still duk da haka Aisha, mun yi shirme. A zamanin nan da yarda ta yi karanci, ka bar mutum babba baligi a cikin gidanka bayan babu wata alaka ta jini a tsakani, wanda a yanzu ko yar uwarka ce ciki ɗaya, wallahi shedan zai iya tasiri a wajen ka bare kawa. Na yi kuskure sosai kuma na saba wa dokokin Allah. Kuskure ne duk kamar riga mun yi shi. Yanzu kiranta za mu yi mu ji dalilin ta, kila ko nauyin faɗa miki take, kar ki ga ta tambaye shi. Babu yar wannan a tsakanin mu ai, ban san kuma yaushe ta fara ta ba. Kira ta mace. Kiran Zinat din ta yi kamar, amma har ta gama ringing ba ta daga ba. Ta sake kira a karo na biyu, amma still no answer. Daga ƙarshe dai da ta bi wayar, sai ta je wayar ma a kashe baki ɗaya. Abin da ya ɗaura kansu kenan har jikinsu ya sake yin sanyi. Bayan kwana 2 babu wani shiri tsakanin Daddy da Mommy, dan fushi take sosai da shi, amma sai ta ga kamar ma bai damu ba. Sabgar gabansa kawai yake yi, daga shi sai ɗansa. Hakan ya sa ya saka mata tsoro sosai a zuciyarta, ta rasa inda za ta saka kanta ta ji daɗi. Zuwa ta ta samu Abi a gida, ta kai masa ƙarar Daddy. Ya ce su je gidan su same shi, dan shi ma kwana 2 baya wani samun zama sosai. Kamar kawai akwai abin da yake ɗauke masa hankali. Yana ganin su tare ya san abin da ya kawo su. Lokacin ma waya yake yi yana ta shewarsa. Sai ya katse bayan ya ce mata, "Zan sake kiranki." Sannan ya ce, "Aboki, ba mu zauna ba kwana 2, ga abu ya taso mana bakatatan, gobe zaka raka ni Kogi State." Kogi? Ya ce zargin sa na tabbata kafin ya ce, "Magana na zo mi, na san maganar da zaka yi, ai na gan ku tare, na san ƙara ta aka kai. To bari na sauƙaƙa muku maganar maman Nabila, gobe in Allah ya yarda za a ɗaura mana aure da Zinat." Man saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.